Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanun labaran da za ku ji. Rahotanni na cewa Najeriya na fuskantar tsaiko kan shirin karɓar rancen dala biliyan 5 daga kamfanin man Saudiya wato Aramco, wadda aka tsara za ta biya da ɗanyen man fetur. Mahalarta taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan ƙalubale da tekuna ke fuskanta na a birnin Nice suna ƙoƙarin samar da yarjejeniyar da za ta kai wa bawa tekuna kariya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake aike ƙarin dakaru 2,000 ciki har da sojojin ruwa 700 Los Angeles don ci gaba da shirinsa na kame baƙi da ke fuskantar mummunar zanga-zanga da ta rikide zuwa tarzoma. Ga labaran bi da bi. Wani rahoton kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce ana fuskantar tsaiko a tattaunawar da ake yi tsakanin Najeriya da kamfanin man fetur mafi girma a duniya, mallakin Saudiya wato Aramco, dangane da shirin karɓar rancen dala biliyan 5 da Najeriya za ta biya da ɗanyen manta. Nurado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu majiyoyi huɗu sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa faduwar baya-bayan nan da farashin ɗanyen mai yayi a kasuwannin duniya ne ya janyo wannan tsaiko, bayan da bankunan da ake sa ran za su taimaka wajen aiwatar da yarjejeniyar suka bayyana damuwa kan sauyin da aka samu. Wasu alkalima dai sun nuna faduwar farashin ɗanyen mai nau'in Brent da kashi 20 cikin 100, inda ya koma dala 65 daga dala 82 a cikin watan Janairu. Abin da ke nufin idan har ba za a fasa kulle yarjejeniyar karɓar rancen na dala biliyan 5 ɗin ba, to fa dole Najeriya ta ƙara yawan gangunan ɗanyen man da za ta yi amfani da su wajen biyan bashin. Biyu daga cikin majiyoyin da suka zanta da Reuters sun ce an fara tattaunawa kan shirin karɓar rancen ne a watan Nuwamban da ya gabata, lokacin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya gana da yarima mai jiran gadon sarautar Saudiya Muhammad bin Salman yayin taron tattalin arzikin da aka yi tsakanin Saudiyan da ƙasashen Afirka. Idan za a iya tunawa, cikin watan Mayu shugaba Tinubu ya nemi amincewar 'yan majalisar ƙasar kan buƙatar gwamnati ta karɓo bashin dala biliyan 21 daga ƙasashen ƙetare, wanda kuma a ciki ne Najeriya ke neman rancen na dala biliyan 5 daga kamfanin man Saudiya na Aramco. Ya zuwa yanzu dai, kamfanin dillancin labarai na Reuters bai gano manyan bankunan da za su taimaka wajen aiwatar da wannan yarjejeniya ba, sai dai majiyoyinsa sun shaida masa cewar akwai guda daga nahiyar Afirka, yayin da ragowar za su kasance daga yankin Gabas ta Tsakiya.
To a Najeriya wani bincike ya nuna cewa kaso 68 na mazauna jihar Rivers ba su yi maraba da dokar ta ɓaci da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ayyana a jihar ba. A wani sabon bincike da cibiyar ci gaban aikin jarida a Najeriya CJID ta gudanar a sassan ƙananan hukumomi uku na jihar Rivers, akasarin waɗanda suka amsa sun nuna rashin amincewarsu da ayyana dokar ta ɓaci da gwamnatin tarayya ta yi a jihar mai arzikin man fetur. Binciken ya shafi ɓangarori daban-daban har 400 da suka hada da matasa da mata da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da mazauna karkara da birane. Ya nuna cewa kashi 62.2 na mazauna jihar ba su amince da dokar ta ɓaci da shugaba Bola Tinubu ya ayyana a ranar 18 ga watan Maris na wannan shekara ba. Bayanai daga Najeriya na cewa wasu daga cikin al'ummar da ibtila'in ambaliyar garin Mokwa ta jihar Neja ya shafa sun bijirewa yunkurin mahukunta na kwashe su daga inda lamarin ya auku. To sai dai kuma a martani da yi yayin tattaunawarsa da RFI Hausa, guda daga cikin jagoran al'umma a yankin, Alhaji Tijani Bala, sarkin Hausawa Mokwa, ya musanta labarin, yana mai cewa jama'a a shirye suke duk lokaci da gwamnati ta shirya kwashe su.
Wannan ba gaskiya ba ne. Cewan abin nan da ya faɗa masu, cewan ba su so a sake masu wani, wannan ba gaskiya ba ne. Wa zai ga halaka ya ce kuma wurin da za a halaka ne ke so a ya zauna? Da nufawansu da nufawanmu da Hausawanmu, ai a kashi 100 kamar yadda na gaya miki mu ne 90 da wani abu. Amma waye zai ki a ɗauke su a nan a ce a kai su ne? Wallahi labari na ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
To a halin da ake ciki yanzu me kuke buƙata?
Taimako na gaggawa, kamar da gwamnan mai roja mun ga mai taimako muke so na gaggawa yadda ma za a je bar wurin nan gaba ɗaya. Kuma ya yi mana alƙawarin cewa lallai lallai ma camp ɗin ma yana so ma a bar sa, idan ya fita sai ba su kowa je kama haya, in ya kama haya, in ya so bayan kwana wasu 'yan watanni an gama haɗa.
Alhaji Tijjani Bala a tattaunawarsa da Rukayya Abba Kabara. To wato biyo bayan kwashe wani kashe wani babban jami'in soji da wani mai Wato kwacen wayaye a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar ta sanar da kama aƙalla mutum 27 da ake zargi da wannan aika-aika a jihar. Da yake ƙarin haske, kakakin rundunar sojin jihar DSP Mansur Hassan ya ce da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su gaban kotu.
Bayan da shi wannan jami'i na soji, wani yaro ba ta gari ya atakin ɗin shi da wuƙa domin ya bashi waye shi, shi kuma ya hana shi. Wannan ya sanya ya saka mai wuƙa a ƙirji, kuma shi ma nan take jama'a suka yi farmishi sanadiyar dukan da suka yi mishi da sauransu, Allah ya mai cikawa. Kamar yadda muka fitar da jawabai cewa mun kama kusan mutum 27 akalla, kuma mun same su da miyagun makamai, musamman adduna, takuba, masu wayanda kuma mutane ne wanda muka same su suna kwace-kwace da sauransu, wanda mun bi su lungu da saƙo duk inda muke tunani suke da kuma inda muka samu bayanan sirri. Allah ya ba mu nasara muka kama su. Kuma muna kira ga al'umma da kuma su ɓata garin su kansu, in ka san ma ba za ka bi doka ba kuma za ka ci gaba da tada mutane hankali, gwara ka bar jihar ko kuma ka gaggauta tuba. In ba haka ba, rundunar mu ba za ta baka ba, kuma za ta shiga duk inda kake lungu da saƙo, ko a ina mutum yake su ɗauko shi, kuma insha Allah za mu gurfanar da su gaban kotu bayan kammala bincike.
DSP Mansur Hassan, kakakin rundunar 'yan sanda a Kaduna. To al'ummar garin Diafarabe da ke tsakiyar Mali na ci gaba da zaman ɗarɗar sakamakon rashin jin ɗuriyar fararen hula 11 da ake zargi ƙungiyar masu ikirarin jihadi ne suka yi garkuwa da su, ciki har da zaɓaɓɓu da kuma masu unguwanni. Ga Kamis Sale da ƙarin bayani.
A baya-bayan nan dai mayaƙan ƙungiyar JNIM da ke ikirarin jihadi wacce ke da alaƙa da Alƙa'ida sun yunƙuro wajen tabbatar da dokokinsu kan mazauna garin na Diafarabe da kewayensa, inda suke bayyana duk wanda ya ƙi miƙa wuya a matsayin abokin gaba. Daga cikin mutane 11 da aka sace, akwai sarakunan ƙauyen da kuma wani zaɓaɓɓen jami'i, wanda har yanzu rahotanni suka ce ana tsare da su a kusa da garin na Diafarabe, kuma ana nan ana ƙoƙarin ganin an kuɓutar da su. Mayakan masu ikirarin jihadi dai na neman a kori mutanen daga yankin da nufin su samu damar cin karensu babu babbaka wajen shimfiɗa dokokinsu. Sama da makonni 2 kenan ana zaman ɗarɗar a yankin, inda kuwa ƙarshen watan da ya gabata sai da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya FIDH da Amnesty International suka yi Allah wadai da kisan da aka yi wa wasu fararen hula sama da 20 a garin na Diafarabe. A cewar ƙungiyoyin biyu na kare haƙƙin ɗan adam, sojojin Mali tare da gudunmuwar wasu mafarauta ne suka kashe mutanen, duk da cewa har yanzu rundunar sojojin ƙasar bata ce komai a kai ba.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI, kuma za ku iya kallon bidiyon wannan labarai kai tsaye a shafinmu na Facebook a RFI Hausa. A ranar farko ta taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan irin ƙalubale da tekuna ke fuskanta, wanda shine karo na uku da ake gudanarwa a birnin Nice na kudancin Faransa, malarta sun mayar da hankali ne kan yarjejeniyar BBNJ, wanda ke fatan ganin an ƙara baiwa tekuna kariya, ciki har da waɗanda suke gabar Afirka. Adrian Gahan na ƙungiyar kare muhalli da ake kira Campaign for Nature ya ce har yanzu akwai gagarumin aiki kafin a fara aiwatar da wannan yarjejeniya.
There will be a process, much like you will hear for the climate process, where there's a COP, a conference of the parties.
Akwai ka'idojin da aka gindaya tamkar dai waɗanda ake amfani da su wajen aiwatar da yarjejeniyar duniya kan sauyin yanayi. Ma'ana dai sai an gudanar da tarurruka a matakai daban-daban. Daga nan ne waɗanda abin ya shafa da gwamnatocin ƙasashe da kuma kamfanonin kamun kifi za su sake haɗuwa domin cimma matsaya a tsakaninsu. Akwai wasu halittu a teku, amma kuma suna buƙatar kariya. A Afirka ma akwai irin waɗannan halittu, misali a gaɓar ruwan Namibia da kuma Angola. Akwai wasu halittu da ke rayuwa a yankin tekun Tristan da kuma Cunha na gaɓar kudancin Atlantika mallakin Birtaniya. Su ne suka wuce zuwa har gaɓar ruwan ƙasar Namibia da kuma Angola. Wurare ne masu muhimmanci saboda arzikin kifaye da tsuntsaye da kuma sauran halittu waɗanda ya kamata a baiwa cikakkiyar kariya a nahiyar Afirka.
Priority area off of Africa.
Kalaman Adrian Gahan. To a Kenya kuwa ana ci gaba ne da gudanar da gasar nuna kyau da kuma ado ta mata masu kiɓa. Karo na tara kenan a wani mataki na janyo su jiki da kuma yaƙi da cin zarafi da ake nuna musu saboda yanayin halittarsu. Mafi yawanci gasar na nuna ado ko kuma ta kyau Da aka saba gani tafiya matar da hankali ne kan wato siraran mata, mataki da ke shafar tunanin mata masu kibar da kuma jefa su cikin fargaba kan yadda jama'a ke kallon su. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
A wata gasa ta musamman da aka shirya don nuna kyau da kuma ado ta mata masu ƙiba sanye da atamfofi da riguna masu kame jiki a filin wasa a Kisumu a yammacin ƙasar, ta nuna tsantsar kyau da ƙira ta mata masu ƙiba. Taron, wanda an fara shi shekaru 9 da suka gabata, shine fitacce irinsa a ƙasar, duk da cewa yankin na da mata masu ƙiba da yawa. Winnie Wenga Walcott, wacce ta ƙirƙiro wannan shirin, ta bayyana wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa mujallu da kafofin yada labarai sun fi mayar da hankali kan wani nau'in jiki na mata, kuma hakan ya shafi mutuncinsu. Sai dai abin ban mamaki shine yadda jama'a suka karɓi abin, inda aka riƙa tafi da sowa. Waɗanda suka shiga gasar daga wurare daban-daban cikin al'ummar Kenya, wanda a da ba su da wannan ƙwarin gwiwa lokacin da suka fara horo a watan Maris, amma yanzu sun fito fili suna nuna ƙwarin gwiwarsu. Walcott ta ƙara da cewa gasar ba kawai ta mayar da hankali kan matsalar lafiya ba, har ma kan mata masu ƙira mai kyau, tare da nuna musu tsarin suturar da ta dace da yanayin jikinsu, saboda matsalar da suke fuskanta wajen neman tufafi.
Kamar yadda wasu ku suka ji a kanan labaran, shugaban Amurka Donald Trump ya sake aiki da dakaru 2,000 tare da wasu sojojin ruwa har 700 zuwa Los Angeles, yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin masu zanga-zanga da ta rikide zuwa tarzoma da jami'an tsaro da ke farautar bakin haure. Wannan kuma na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin yankin, wato gwamnan yankin Gavin Newsom, ya ce zai maka shugaban na Amurka gaban kotu sakamakon matakin da ya kira na rashin imani kan mazauna yankin. Naomi Ade, wata mazauniyar California da ke yankin na Los Angeles, ga bayani da ta yi mana kai.
Baki su immigrant kenan, har ma da 'yan gida, 'yan kasa suna jin tsoro. Kowa yana zama a gida. Ana fuskantar rikici da ba a taɓa yi a garin nan ba. Muna zama a gida, muna fatan komai zai lafe. An kama baki, wato immigrant, sama da 100 a Los Angeles da kuma Orange County, kusan mutane 18, tare da zanga-zanga a nan Santa Ana. Shugaba Trump ya tura fiye da sojoji 2,000, wanda ya kara fusanta shi gwamnan Newsom, wanda ya kai karan gwamnatin tarayya. 'Yan sandan gida ba su taimakon ICE ba saboda dokokin California.
Wato Naomi Ade daga ƙasar Amurka. Wasu 'yan gwagwarmaya 'yan asalin Faransa guda biyar na shirin fuskantar shari'a a Isra'ila bayan da aka kama su a jirgin ruwa da suke ciki ɗauke da kayan agaji yana shirin shiga Gaza. Ga Abida Shu'aibu ta sake dawa da wannan rahoto.
Jami'an tsaron Isra'ila ne suka kama mutanen cikin daren jiya, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar Jean-Noel Barrot ya bayyana. Yana mai cewa guda daga cikinsu ya amince ya koma ƙasarsa Faransa a yau Talata. Bayanai sun ce akwai wasu ƙarin guda biyar da aka tilasta musu komawa ƙasashensu, cikinsu kuwa har da 'yar gwagwarmaya Greta Thunberg. A wata sanarwa da ƙungiyoyin da 'yan gwagwarmayar ke aiki suka fitar, sun ce mambobin nasu na ɗauke da kayan agaji ne don tallafa fararen hular da ke Gaza. Sai dai kuma yayin da suke gab da isa, dakarun Isra'ila suka cafke su tare da tafiya da su bayan yi musu wasu gwaje-gwajen lafiya. Da yake nasa jawabi, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce an nuna wa 'yan gwagwarmayar hotuna da kuma fayafayen bidiyo na ta'adin da Hamas ta yi a ranar 7 ga watan Oktobar shekarar 2023 don yi musu tuni na musamman.
To yayin da wani rahoton ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fitar yau ɗin nan ya zargi Isra'ila da aikata laifin kisan kiyashi ta hanyar kashe fararen hula da ke samun mafaka a makarantu da wuraren ibada a zirin Gaza. Ƙasashen Burtaniya da Australia da Canada da New Zealand da kuma Norway sun sanar da kakaba takunkumi kan wasu ministocin Isra'ila biyu masu tsatsauran ra'ayi saboda ci gaba da tsangwamar al'ummar Falastinu. Cikin wata sanarwa ɗazun nan, ma'aikatar harkokin wajen Burtaniya ta ce takunkumin hana tafiye-tafiye da kuma toshe ƙaddarori zai shafi ministan kuɗin Isra'ila Bezalel Smotrich da takwaransa na tsaron cikin gida Itamar Ben Gvir. Isra'ila ta bakin ministan harkokin wajenta Gideon Sa'ar ta ce sun samu sanarwar daga Birtaniya hukumance kan mataki da ta kira mummuna kan mambobin gwamnati. To Rasha ta kaddamar da munanan hare-haren sama zuwa birnin Kiev na Ukraine, wanda ke zama ɗaya daga cikin mafi girma da ta taɓa kaiwa tun fara yaƙin shekaru 3 da suka gabata.
Hari da ya shafi wani ɗakin haihuwa a birnin Odessa da ke kudancin ƙasar a hare-hare da suka kashe akalla mutane uku.